Assalamu alaikum warahmatullahi. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel tamu mai albarka. A yau insha Allah a cikin wannan bidiyo namu za mu yi bayanin yadda ake amfani da Xender wajen yin downloading ɗin bidiyo daga Facebook ko Twitter ko Instagram. So insha Allah sai ku biyo mu dalla-dalla cikin wannan bidiyo ku ga yadda ake yi. Kuma wanda suke sababbin zuwa cikin wannan channel tamu su danna wannan alamar subscribe, sai su danna alamar ƙararrawa domin duk lokacin da muka ɗora sababbin shirye-shiryen mu a sanar da su. Mun gode. To yanzu dai farko abin da za mu yi shine mu shiga cikin menu ko in ce applications na wayar mu. Idan muka shiga applications na wayar mu kamar haka, sai mu nemi inda Xender yake. Yawwa, masha Allah, ga Xender namu nan a nan. To kamar yadda kowa ya sani, application na Xender dai kun ga yadda yake. Wanda ba su da shi ko ba su san shi ba, sai su yi ƙoƙari su ɗauko shi yanzun nan a Play Store. To bayan ka ɗauko shi a Play Store ko mun ɗauko shi a Play Store, sai mu yi ƙoƙari mu shiga cikin shi ku ga yadda yake. Wanda ba su san shi ba, wanda suka san shi kuma dama sun san yadda yake. To wannan yar talla sai ta kawo, yanzu za ta ɗauke insha Allah. To haka dai fuskar Xender take yadda kowa ya sani. So kowa ya san Xender, ga yadda Xender take. Mutane da yawa sun san yadda suke amfani da Xender. To Xender dama wanda muka sani, ka tura applications ko a turo maka, ko ka tura bidiyo ko a turo maka da dai sauransu, shine abin da ake da Xender. To yau sai aka ce maka yau za mu ɗauko status na wani daga Xender, ko za mu yi downloading na bidiyo Xender, ko za mu ɗauko bidiyo daga Facebook, ko za mu ɗauko bidiyo daga Instagram, ko za mu ɗauko bidiyo daga Twitter, duk daga Xender, kai har ma daga TikTok ana ɗauko bidiyo daga Xender. Yanzu dai gaba ɗaya bari mu yi shiga ku ga yadda ake yin wannan abun. Farko idan ka duba ƙasa akwai wasu alamomi guda biyar. Alama ta farko, ta farkon hagu, za ka hannunka na hagu za ka an rubuta mata to MP3. Alama ta biyu kuma za ka an rubuta mata game. Alama ta uku alama ce koriya, ga ta nan mai yan wasu ƙugiyoyi guda biyu sun saƙale, alamar tura abu kenan, yadda kowa muka sani in za mu yi tura tura ta ita muke ta nan muke danna mu tura mu junanmu abu ko mu karɓa. Alama ta huɗu ga ta nan an rubuta social. To wannan alama ta huɗu da aka rubuta social, da ita za mu yi amfani. Ita alamar social ɗin nan kawai ita taɓa ta za ka yi. In ka taɓa ta haka, kun ga inda ta kawo mu. Farko ta kama wani waje a sama a social ɗin nan, gashi nan an rubuta status Instagram kuma an rubuta downloader. To wannan na farko da aka rubuta status, to wannan shine status ɗin WhatsApp. Kaga baka buƙatar ka je ka ɗauko GB WhatsApp saboda ɗauko status a WhatsApp ɗin mutum, ko kuma ka je ka ɗauko wani application status saver ko status downloader. Yanzu kawai abin da kake buƙata a nan, taɓa wannan alama ta connect. Kana taɓa ta zai kai ka. Kaga ya dawo da kai cikin WhatsApp. Yana dawo da kai cikin WhatsApp, ba komai za ka yi ba, kawai ɗan buɗe status ɗin WhatsApp ɗin mutum ka kalla. In ya buɗe maka ko ya ƙi ya buɗe ko wani abu, kana komawa duk za ka ga sauran status ɗin a can. Yanzu duk ba wani abu za mu yi ba, sai mu yi back kawai mu koma. Kana yin haka ka koma ga duk status ɗin sun zo nan. Kowanne za ka iya buɗe shi. Yanzu misali za mu iya buɗe wannan. Gashi nan bidiyo ne mai wani abun dariya. To in muka buɗe, a ƙasa akwai alamar delete, akwai alamar share, gashi nan akwai alamar download. Sai mu taɓa download ɗin nan.
Run.
To kun gani ya nuna mana ya yi successful, ya ajiye shi. Yanzu idan muka dawo fuskar abubuwan nan, za mu ga wanda muka yi download ɗin shi, gashi nan ya bamu alamar good. Sauran da ba mu yi download ba, gashi nan nuna mana alamar kibiya, za mu iya saukar da shi. Yanzu wannan saukar da status kenan. Wanda kuma yake so ya saukar da bidiyo daga, yake so ya ga ya saukar da bidiyo daga wannan Facebook ko Instagram, abu ɗaya za ka yi. Zuwa yanzu ka ga nan Instagram ne. Yanzu nan muna Instagram, za mu iya shiga mu shiga Instagram. Ga masu amfani da Instagram, mu koma mu shiga Instagram. Idan muka je muka shiga Instagram, Instagram yana ina? Instagram. So in muka je muka shiga Instagram, abin da muke buƙata a Instagram shine mu gano hoto ko bidiyo a Instagram. So kamar dai da kuke ganin nan Instagram ne, bari mu gano wani abu da za mu iya ɗaukowa a Instagram. Misali, ga wani bidiyo nan na wani malami yana karatu a Instagram. Ko ya buɗe mana.
Wani abokina da ya zauna a Latin of America yana ba da labari.
To yanzu bidiyon malamin
Ya ce wani abu ya ba shi mamaki wanda shine ya canja masa ɗabi'u. Ya ce kaga dai ku malamai da a ce
mu taɓa waɗannan alamomi ƙwaya uku na gefe, ka gan su nan a nan wurin. In muka taɓa, Alamomin nan ƙwaya uku zai kawo mana rubutu haka. Akwai report, akwai not interested, akwai copy links, akwai save. To copy links nan za mu taɓa. In muka taɓa, ya yi mana copy link. Muna taɓawa sai mu fita, sai mu koma Xender mu. Muna koma Xender nan, ba gashi muna da abun nan ba, muna da Instagram ba, sai mu yi haka, find video. Insha Allah shi ma ya yi redirecting ɗin, ya dawo da mu cikin Instagram. So wanda bai yi login ba sai ya ƙoƙari ya login. Shi Instagram dole sai ka sake yin login, a shi na manta. So wanda bai yi ba sai ya sake yin login. Amma yanzu bari mu je direct sai a yi na misali Facebook. Da wannan wajen da aka rubuta downloader, shi in ka taɓa shi zai buɗe maka da Facebook da Twitter da TikTok gaba ɗaya guda uku. Wannan ta nan gurin kawai za ka yi. Misali yanzu bari mu koma mu je Facebook mu ɗauko bidiyo da za mu sauke. Misali mu shiga Facebook. In muka shiga Facebook sai mu shiga videos. Bari mu samu wani ɗan ƙaramin bidiyo da zai ɗauko. To ga wani bidiyo nan, alan waƙa a ɗora, ba shi da yawa. Bari mu ga yadda za mu yi mu ɗauko shi. Yanzu abin da za mu yi, bidiyon nan alamun tsayar da shi. Wannan alamomi ƙwaya uku na sama na ɓangaren hannunka na dama su za ka taɓa. In ka taɓa haka ya kawo maka rubutu. In ka zo ƙarshen ƙasa na biyun ƙasa za ka rubuta copy link, sai ka taɓa link ɗin ka copy. So mun yi copy kenan, sai mu koma cikin Instagram ɗinmu. Cikin Xender kai nake nufi, ba Instagram ba. In muka koma cikin Xender kamar haka, to za mu ƙara shiga dai download ɗin. Gashi nan muna cikin download. Kaga a nan gurin za mu ga an rubuta paste and download. Muna zuwa kawai mu taɓa paste and download ɗin nan. Kana taɓa ga ya fara loading, yana analyzing na links ɗin. Links ɗin ya bamu dama. Masha Allah, yanzu ga alamun bidiyo nan ya kawo mana. Yanzu in muka jawo sama haka za mu ga bidiyon na downloading, ya gama downloading insha Allah. Ga bidiyon mu nan ya sauka, kuma za mu iya kallon sa ta nan. To yana ɗan kawo tallace ku ɗan yi haƙuri da tallar da yake kawo mana. To kamar yadda kuke gani, wannan ta haka ake saukarwa. In Twitter ne ma ka je links ɗin bidiyon za ka ɗauko ka kawo shi nan. In TikTok ne ma link ɗin za ka ɗauko na bidiyon, kai copy ɗinsa kawai kawo shi nan, ka taɓa paste and download ɗin nan, kana taɓawa zai yi maka. In kun ji daɗin wannan bidiyon sai ku danna mana alamar like, sannan ku yi share ɗin shi da sauran 'yan uwa da abokai su masu amfana. Mun gode sosai.